Duk wanda ya san cewa ya yi mining na Interlink, to ya ce alhamdulillahi. Interlink sun kawo dama da yawa, sun ba kowa dama ya je ya KYC. Yanzu haka an fara migration, ana tuttura wa mutane da coins ɗinsu domin za a shiga sati mai zuwa, za a fara mene? Za a fara private mainnet. Don haka in baka yi KYC ba, baka je ka yi apply ba, to ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Ka je ka fara yin apply. Bayan ka yi apply na ƙasar ka, ka sa sunan ƙasar ka, sai ka kalli bidiyo a YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Idan kuma ka riga ka yi KYC ɗinka, step 1, 2, 3, to ka gama, sai mainnet migration da ake yi ɗin nan. Za ka yi migration na coins ɗinka. Bayan ka yi migration, sannan kana so za ka yi swapping ɗin shi, ka maida shi daga ITLG zuwa ITL. So wannan ya rage naka, ko staking za ka yi. To ni dama aiki na in nuna maka yadda za ka maida, yadda za ka tara coins ɗin, da yadda za ka buɗe, da kuma yadda za ka maida shi zuwa kuɗi. So duka ni na yi aiki na. Kai yanzu ya rage naka. Kada ka zo baka bibiyan update, domin na sa muku link na group ɗina da za ku ringa ganin abubuwan da ake yi. Mutane ba su je sun shiga ba, domin a social media wani abin ba zan samu lokaci da zan zo in yi bayani ba. Amma yanzu kai in kana so ka shiga cikin group, WhatsApp group ɗina, na sa link a ƙasan comment akan wannan bidiyon. Ka tafi cikin, ka je kan Facebook ɗina, ko ka duba kan bio ɗina na TikTok ko na Instagram ko na wannan, za ka ga link da na ajiye na group ɗina ne, channel ɗina. Ka shiga ciki, za ka dinga samun update. Amma ka sani, duk wanda ya san yana Interlink, ka je ka yi KYC, ko kuma ka je in ka riga ka yi passing ɗin KYC, ka je ka migration. Kar ka zo ka ce ni na baka wahala, na sa ka yi wahala banza. Ba laifi na ba ne ba, ni na yi aiki na. Kar ka zo ka tambaye ni, masu tambaya na cizo sai da nawa akan naira 200,000, akan naira 2,000.
Aiki ya rage naka. In ka ga dama ka saida, in ka ga dama ka ajiye shi, in ka ga dama ka watsar da shi, in ka ga dama ka zubar da shi. Ni ba aiki na ba ne ba wannan.
Su dai Interlink, a yanda su suka gaya mana cewa idan aka zo private mainnet, kamar yadda kuke gani gashi nan, sun ce ITL zai fara da farashin $10 zuwa $220, kamar yadda kuke gani. So kaka zo yanzu kun ga kamar ƙasar India, Bangladesh, Pakistan da wasu sauran ƙasashe da ƙasashen Asia ɗin nan, nawa ake sai da ITL? Suna sai da shi $25, $20, duk ƙwaya ɗaya fa, duk ƙwaya ɗaya fa. To kun ga abin da nake gaya muku ya tabbata, domin mutane da dama a cikin kashi 100 sun babba kowa kashi 10. Ba wai duka za su baka ba idan ka yi migration. A cikin kashi 100 suna ba da 10%. Don haka dama ya rage naka. Idan ka ga dama yanzu bari baya muku, wai ga mutum wa a yanzu ne mutum zai, jama'a na san ku shaida ne a guna. Na kai shekara kusan 2 ina yin tallar wannan abin, nake cewa ga wani dama ta zo da mutum zai samu jari. Amma a yanzu ne mutum zai zo ya tambaye ka wai wane cizo Ogaruna, da Allah ka bani link ne ma in fara Interlink. A yanzu ne zaka ce baka link? Yanzu ga Berry na kawo, ina ta magana akan Berry, mutane ba za su yi ba sai lokacin da aka fara cire kuɗi yau mutum zai ce zai yi. Ba haka wannan harka take ba. Lokacin da kaga an buɗe abu a farko ana yi, a wannan lokacin zaka dage ka sa jiki duk wahala. Mu ma da muke danna, ko ni da na ga ina dannawa ba daɗi nake ji ba. Ina danna ina jin wahala, wata ina jin haushi, amma haka zan danna don ina buƙatar kuɗi. Ko da nake zuwa nake muku bidiyo, an gaya mai wannan bidiyon nake daɗi nake ji. Kana ganin yanzu murya na shishaƙe nake. Yanzu haka nan murya na shishaƙe take. Amma dole haka zama dole. Ni na ɗauko wa kaina. A yau in na ce na daina, ba wanda ya san da ni ne na sa kaina. So don haka idan ka san wani da ya yi mining ɗin Interlink, kai kamar shi yaron ɗin wannan bidiyon ya je kan account ɗina na Facebook ko YouTube ko Instagram ko ma ina ne, ko channel ɗina na WhatsApp, domin ya je abin da aka ce. Ko in wanda ka san wanda yake yi, ka je ka tambaye shi, zai gaya ma abubuwan da ya kamata ka yi. Domin ni na riga na gama, na kawo muku, na ce yau idan kana buƙatar jari, ga dama da zaka samu jari ko zaki samu jari. In dai ka tsaya ka yi abin da na ce ka yi, to kana cikin alkhairi. Yawa na ga wata mata sai da nata naira 250,000, ta turo ɗanta ya min godiya. Na ce ni ai ko sisi bana so. Yawa godiya da ke muke mahaifiyata addu'a da ta rasu, Allah mata, Allah gafarta masa, iyayenmu gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya shine, amma ko sisi bana buƙata. Dan haka Berry Chat Network, idan ka tsaya ka yi Berry, ga yana na nuna muku bidiyo yadda ake buɗe Berry, to kana da lokaci. Dan haka Allah ya ba mu sa'a, kuma share din wannan bidiyon domin in uwa su gani su amfana. Jama'a, kamar yadda na gaya muku, Interlink alkhairi ne ƙwarai, Interlink alkhairi ne, eh, Interlink alkhairi ne. Muna cikin alkhairi dumu dumu, eh eh eh, dumu dumu, kai dumu dumu, eh eh.